Kwararrafawa su ne suka fara mulki a Rano. Bayan sun yi mulkinsu, sun yi mulki a cikin sarakunansu, akwai sarakuna guda biyu wadda su ne muka iya sani a halin yanzu. Akwai Ranau, akwai Birin-Birin. Wadda duk lokacin da aka kira Birin-Birin, waɗansu za su ga sunan wani gari ne wadda yanzu a ƙasar Tudun Wada, amma da ƙasar Rano ce. To sunan sarki ne a Rano na Kwararrafa a wancan lokaci. A wani wato bayanin an ce shi Ranau ƙani ne ga Gayya. Gayya shi ne wanda ya kafa Gaya. Lokacin da suka zo, shi Gayya ya tsaya a Gaya, shi kuma Ranau ya ga nan ba ta yi masa ba, saboda haka iyo yamma daga Gaya. Ya zo nan Rano. Akwai unguwa Lifir a nan Rano, wadda tana cikin jikin waɗansu duwatsu, wadda da Turanci za a kira wannan wurin kamar cave, wadda duwatsu ne sun taho haka, sun taho suka haɗe haka. In ka shiga ciki ba za ka iya fita ba, sai dai ka haura ta sama ko kuma ka dawo ta inda ka shiga. To a nan unguwar Lifir take. Saboda haka lokacin da shi Ranau ya zo a matsayinsa na makiyayi na dabbobi, awaki da tumaki, saboda haka sai ga wannan gu ya yi masa, ya zauna a nan. Shi ne wannan fada ta farko a Lifir a ƙasan dutse. Wadda a wannan lokaci ne aka sami wato mahara suka kawo hari, wadda daga ƙarshe suka fi ƙarfin shi Rauno tare da jama'arsa. Saboda haka suka fashe, shi Ranau sai ya tafi cikin wani dutse, kogon wani dutse, wato da kududdufi a gindin dutsen.
Wakilin tarihin masarautar Rano, Alhaji Bashir Muhammad, shi ya jagorance mu zuwa wannan wuri da yake da matuƙar muhimmanci a tarihin garin Rano, kuma ya yi mana ƙarin haske kan al'amarin.
Wannan guri shine kududdufin Tajika. Sannan wannan kogo da kake kallata na sama mu shine kogon da ake maka bayani akai, kogon Tajika. Musabbabin shigar wannan guri cikin abin da ya shafi sabga ta tarihinmu a Rano, kamar yadda bayani ya ga ainihin gabata daga bakin mai martaba Sarki Rano, cewa Ranau shine wanda yake sarki na Kwararrafawa na biyu bayan Sarki Rano Birin-Birin, wanda kuma shine ya samu kansa a ibtila'in ainihin maharan yaƙi a shekara ta 523, wanda wani hari ya tirsasa shi baro fada ta Jidal, ya gudo zuwa cikin wannan kogo don ya zama na cewa ya samu mafaka, ya ɓoye kanshi ainihin daga farmaki ko kuma harin mayaka, wanda sawun dokin shi suka bibiya tun daga wancan guri, suka dinga biya a hankali a hankali har Allah subhanahu wataala ya kawo su wannan guri, suka kuma ainihin riske shi a cikin gurin, suka kashe shi. Wato kududdufi ne wanda ya ɗauki lokaci mai tsawo ana ɗiban ruwa a cikin shi na sha. Sannan bugu da ƙari, wani rukunin gidaje su ne gidajen wani bawan Allah da ake kiran shi da suna Ɗan Salimai, wanda ainihin shi wani Ɗan Salimai ɗin a tafiyan baya can zamani mai tsawo kamar hakimi ne shi a wannan masarauta ta mu ta Rano. To duba da wannan kududdufi na Tajika da kuma shi wannan kogo, shi da dalilin da ya sababa cewa idan makiyayan dabbobi ainihin za su zo shayar da dabbobin su ruwa, sai su ce za mu je kududdufin Ranau ɗebo shan ruwa, shayar da dabbobi ruwa. Masu ɗiba kuma kazalika sai su ce za mu je kududdufin Ranau ɗebo ruwa. Tafiyan zamani na tafiya, sai suke yankewa suke cewa za mu je kududdufin Rano ɗebo ruwa. Wayannan abubuwa guda uku su ne musabbabin samun wannan suna da ake kiran wannan gari namu da shi Rano.